تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الحمد لله، الحمد لله. Idan muka dubi aya ta 59, wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna limahlikihim maw'ida. Babu shakka Allah maɗaukin sarki baya halakar da wata ƙasa ko wani gari ko wasu al'umma face sai wa'annan mutanen ƙasar ko mutanen garin ko wannan al'umman sun zalunci kansu, kuma sai Allah maɗaukin sarki ya ba su dama na tuba, kuma sai an musu gargaɗi, duk abin da ya kamata a yi sai an yi. Idan sun doge akan wannan, sai Allah ya darkakar da su, ya hallakar da su. Idan muka lura da yanayin ƙasarmu da halin da muke ciki, sai mu ga muna shafa hufuratin, muna dab da rushewa, wato muna kan gefen teku wanda aka yi aka datse da tubalin toka. Saboda haka dukkan gargaɗin da Allah zai mana ya riga ya yi mana. Dukkan abubuwan da Allah maɗaukin sarki zai tsara ya tsara mana. Dukkan ni'imomi da Allah maɗaukin sarki yake baiwa bayinsa ya bamu. Ƙasarmu tana cikin kwanciyar hankali, ƙasarmu tana cikin jin daɗi, ƙasarmu tana cikin walwala da arziki, amma muka fanɗarewa dokokin Allah, muka zaɓi cuta da cutarwa, wanda shine ya zama na cewa wato har muka so muka samu kanmu a wannan hali da muke ciki. Idan muka lura matsaloli da suka tattaso da fafutukar neman haƙƙin ɗan adam, sai muga kalma ce, wato neman haƙƙin ɗan adam kalma ce ta gaskiya, amma ana nufin ƙarya da ita. Domin suwaye ɗan adam ɗin wanda ake nema musu haƙƙi? Sai kaga waɗansu 'yan tsirarin mutane ne ake nufi, amma kalmar ɗan adam ai ta shafi kowa da kowa. Amma idan muka lura sai mu ga waɗansu ake nufi banda waɗansu. Sai kaman wato littafin nan da aka rubuta, Animal Farm, gandun dabbobi. Lokacin da suka yi ta yaƙi suna fafutukan su sami 'yancin kansu, bayan sun kori al'umman mutane da shauransu, su dabbobin sun zo sun samu mulkin kansu, sai suka ce kowace dabba daidai take da kowace. All animals are equals, dukkan dabbobi daidai suke. To kaga a wannan batu na 'yancin ɗan adam, za ka ce dukkan 'yan adam daidai suke. Kowane ɗan adam yana da haƙƙin rayuwa, kowane ɗan adam yana da haƙƙin neman arzikinsa, yana da haƙƙin ya sami ilimi, Yana da haƙƙin ya yi walwala a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Yana da haƙƙin a kare mishi martabarsa, a kare mishi mutuncin shi, a kare mishi rayuwarsa. To wancan dabbobi ana tafiya, tafiya ta tafiya, sai suka je suka canja wannan ka'idar da suka sa dukkan dabbobi kansu ɗaya ne, dukkan dabbobi darajarsu ɗaya ne. Sai aka sa aka ƙara ƙarin abin da suka yi, suka ce, "But some animal are more equals than others." Waɗansu dabbobin sun fi waɗansu daraja da ɗaukaka. Kaga wannan kalmar da babu ita, amma kaɗan kaɗan ake shigarwa, ake shigarwa. To yanzu muka duba abin da ya faru, an ce an yi zanga-zanga, abin da su suke kiran zanga-zanga ta limana. Zanga-zanga ta limana. Wancan karan mun yi magana zanga-zangar limana, kaga ba zage-zage a ciki ko ba ɓata waɗansu, ba zagi, ba kalma da za ta munana wani, balantana ma har a kai ga ta'addancin tara waɗansu mutane. To an tara waɗansu mutane, an kashe su, an farma waɗansu mutane, an ƙona musu dukiyoyinsu. Babban abin baƙin ciki, abin da ya sa ake zanga-zangan a kai, ba fa wanda ya tsira a ciki. Wato dalilan da suka jawo aka ce a yi zanga-zangan, ba wanda ya tsira a cikin wannan dalilan. Ana magana ne akan wasu 'yan sanda sun ci mutuncin waɗansu, haka ne ko? Waɗansu 'yan sanda sun ci, to mu ɗauki rundunar 'yan sanda gaba ɗaya, mutane dubu nawa ne a cikinta? Don a cikin waɗannan mutane dubunnan an samu waɗansu 'yan tsiraru waɗanda suka yi wani abu wanda ƙarya ne, tunda wanda aka yi zanga-zanga a kan shi aka ce an kashe shi ɗan fashi ne. To sai aka ce muƙaddara ma an samu kuskure, wasu tsiraru marasa mutunci sun je sun yi wannan ta'adin. Yana daga cikin adalci a hasa dukkan rundunan 'yan sanda da jami'an tsaro a sa su a cikin wannan matsalar? Kaga wannan kenan. Lokacin da ake cewa ana so a kwato wancan mutum 'yancin, waɗansu mutane 'yanci, sai aka zo su kuma waɗannan 'yan sanda su kuma sai aka zo aka far musu, aka fara kashe su, aka ƙona musu police station ɗinsu, aka kwashe makamansu, aka lalata abubuwa. To idan 'yanci ake nema, kaga da ya kamata su masu fafutukan neman 'yancin 'yan adam sai kuma su dawo, me ya shafi gini? Mutane kuka ce kuna wa zanga-zanga, to don me za a je a ƙona gini? Don me za a ɓata abubuwa? Me ya shafi gidan firzina? A je a fasa shi, a fitar da duk wanda ke gidan firzina. Ɗayan mutum uku ne: ko dai mujirimi ne dama mai laifi, 'yan fashi da makami da makamantansu, ko kuma wanda yake zamba cikin aminci ne, ko kuma wanda shike kuskure ya jawo shi ma aka jefa shi a cikin wannan wurin. To sai aka bi dinga bin 'yan sandan nan ana farautansu. Kar ku manta, dukkan ƙasan da ba ta da jami'an tsaro, dukkan ƙasan da ba ta da jami'an tsaro, wannan ƙasar rusasshiya ce. Dama da haka ake fara, in ana so a rusa ƙasa sai a ruguza tsarin jami'an tsaro. Idan aka ruguza su suka zama cewa babu su, to sai 'yan iska kuma su fito, sai kowane mai wani manufa sai fito, sai zama ƙasar ba doka babu oda. In kun duba duk da lalacewan 'yan sanda da ake gani, wa ya sa suka lalace? Mu ne muka sa suka lalace, mu ne muka sa suka lalace. Ba wani ɓangare da ake na jami'an tsaro da ya lalace face muna da kashi rabo mai tsoka a cikin lalacewansu. Kuma a gaya min ɓangaren da bai lalace ba. Wani ɓangare ne a duniya, a Najeriya, wani ɓangaren al'umma ne babu lalatacce a cikinsu? In muka ɗauka muka ce 'yan sanda sun lalace, sojoji fa, su ba su lalace ba? Akwai lalatattu a cikinsu. Kwastan, immigration, dukkan ɓangarori To mu bar wa'annan ɓangaren forces gaba ɗaya, mu dawo ɓangaren mu, mu civilians. 'Yan kasuwanmu ba su lalace ba? A lalace suke. Matanmu ba su lalace ba? Makarantunmu ba su lalace ba? To mu bar wa'annan duk ɓangaren, a dawo ɓangaren addini. In na ce ɓangaren addini, ina nufin dukkan ɓangaren masu da'awan su addini suke yi. Ɓangaren addini ba lalacewa? Lalacewa sosai. Ɓangaren addini akwai lalatattu. Mutum zai shiga rigar addini amma ɗan ta'adda ne shi. Zai shiga rigar addini, macuci ne shi. Zai shiga rigar addini ya yi duk ya fi tsara da zai yi. Ha gani? Mu shi sa ai har yanzu ake ganin malamin addini sai ana ganin kamar bai kamata ya samu wani abu na jin daɗin duniya ba. Ko ba haka muke gani ba? Ta ga malamin addini ba dama ya shiga gida mai kyau, ba dama ya shiga mota mai kyau, ba dama ya sa riga mai kyau, ba dama ya kaza. Amma muka ɗauki ɗaya ɓangaren masu addinin Kiristanci fa, za ka ga mutum fasto har jirgin sama ya mallaka. Ko ba ka ba ne? Jirgin sama. Yaha. To duka ba corruption ba ne wannan? Idan aikin Allah ne, yaushe za zama ya mallaki jirgin sama? Eh? Zai dankara makaranta, zai yi university. A yayin da mutanen cocin suke tara kuɗi, suke tarawa, suke tara aka yi, kuma za a yi makarantar da ɗan talaka kuma a cikinsu bai isa ya je ya shiga wannan makarantar ba. Wannan ba corruption ba ne? To haka mu ma a ɓangaren mu, mutum zai zo ya ce zai aikin Allah, zai aikin addini, zai kuma ya tara dukiya, ya tara dukiya na al'umma, a neme su a rasa. Ashe kenan in za mu wa'annan bayan Allah adalci, sai mu ce a cikinsu akwai ɓata gari. Abinda yake a cikinsu akwai ɓata gari, mu ma a cikinmu akwai ɓata gari. So kowane ɓangare a cikinsu akwai ɓata gari. So bai kamata a yi musu rudugu a ce shi kenan kuma duk a ja baki a yi shiru ba. Yanzu mutum nawa aka kashe, mutum nawa sa suka kashe ne? An ba da alƙalman abin da suka kashe? To amma 'yan sanda nawa yanzu aka kashe a wannan zanga-zanga? Kusan 24. 24. Ai wallahi, ka san Allah, inda ni ne IG ɗin ko, cewa zan yi kowane ɗan sanda ya riƙe hannun shi, kar ya fita ko'ina, kar ya je tsaron kowa. Ba wani banki da zai je, ba wani gida da zai je ya tare wani mutum, ba wani, su zauna kawai, su zauna. Kuma duk mutumin da ya kawo musu hari, wallahi su gama da shi. Su ma suna haƙƙin su tsare rayukansu. Kawai mutum yana zaune sai kenan ga waɗansu da bindigogi da makamai sun zo suna kawo hari, sai a ce wai zanga-zangar lamani suke yi, zanga-zangar lumana suke yi. To babu shakka 'yan Najeriya in ba su fito su bai wa rundunar 'yan sanda haƙuri, sannan su roƙe su, dukkan jami'an tsaron mu ma, da ba su kaɗai ba ne, amma wanda ya fi zama muni shine 'yan sanda, don su ake gani. Akwai da yawa da aka kashe su, akwai da yawa da aka je aka rusa musu kayayyakinsu, akwai da yawa da aka je aka ƙona musu dukiyoyinsu, akwai da yawa da aka je aka far musu a barikokinsu. Saboda haka so ake ƙasar ta zauna ba jami'an tsaro kenan, shi kenan mu zauna kowa ya abin da ran shi yake so. Yanzu idan aka ce dukkan 'yan sanda sun kame, bar ganin wannan titin da suke zuwa suke tsayawa ko kuna jefa musu naira 20, naira 50 suna karɓa, waye ya jefa su a cikin wannan mahalan? Ɗan sanda bai da mace, ba shi da 'ya'ya, ba shi da iyaye, ba shi da dangi. Nawa ake biyan shi? Nawa ake biyan shi? Duk gwamnatin da take so a samu cikin tsaro, jami'an tsaron ta kula take da su komai da komai. Da an ba su bindigogi, a musu makaranta, a musu gidaje, a musu asibitocinsu, kamar yadda sojoji suke da asibitocinsu, suke da makarantunsu, suke da komai. Ba wai makaranta ta koyan aikin ba, a'a, makarantar da 'ya'yansu za su yi. Sannan idan tsautsayi ya faru ga wani jami'in tsaro aka kashe shi, to a ɗauki nauyin iyalansa. Ko ba ka ba ne? Yanzu sojoji da 'yan sandan da ake kashewa a yaƙin Boko Haram da shauran abubuwa, za ka samu cewa da yawa sojojin bayan an kashe musu 'Yan uwansu, matansu da suke bariki ba a ba su komai, kuma suna cikin zama za a kore su a barikin a kawo su a saka. To saboda Allah, ba dole a samu corruption a ƙasa ba? Mutum ka bashi makami kuma ka bashi yaji yunwa, ga makami kuma a hannun shi, dole a samu ɓata gari a cikinsu. So idan gwamnati tana son a zauna lafiya da waɗannan jami'an tsaro, sai ta kare musu mutuncinsu da martabansu. Bayan da za a yi su suna kare ƙasa, don waɗansu sun yi laifi sai a zo a tara su gaba ɗayansu, sai a ce duk an walakantar da su, kowa ya tashi magana a kansu, kowa ya tashi magana a kansu, kowa ya tashi ya tsine musu, kowa ya tashi ya zage su. To su yanzu wannan da suka fito suka yi zanga-zanga, aikin alheri suka yi? Waɗanda suka zo suka yi wannan shine tarbiyyar da aka yi? Abu ne mai kyau? Ta'adin da suka yi ya kai wanda 1 bisa 10 wanda 'yan sandan suka yi ne? Su a cikin sati guda irin ta'adin da suka yi wa Najeriya, da sa suka nemi sa yaƙin basasa a ƙasa. Wannan kuma ya jawo dole shugabanninmu na arewa su shiga cikin taitayinsu, su zama suna nutsuwa. Maganan tsoro da kau da kai ya wuce. Su fito in an zalunci mutanen su, fito su ce an zalunci mutanensu, su fito su ce ba su yadda ba. Yanzu kun ga taron da gwamnonin arewa suka yi, duk da taron idan ka dube shi da aka zauna, sai ka ga cewa mu dai har yanzu a 'yan bora muke, domin taron bai taɓa waɗansu abubuwan muhimmai da ya kamata ya taɓa, domin shi talakan da ke arewa ya ji cewa eh, yana da shugabanni za su kare mishi haƙƙin shi ba. Amma kun ji jiya taron da su shugabannin kudu suka yi ko? Suka ce ba su yadda ba, kuma ba sa goyon baya, kuma ba za su yadda a mai da su bayi ba. Ba su yadda ba. Abin da gwamnonin arewa suka yi zancen banza ne, ba za su yadda da shi ba. To ku kun zo kun lallaba, kun lallaba, a zauna lafiya, a zauna lafiya. Ai wanda ya zauna lafiya shi ya so. Jin kunyan mara kunya tsoro ne, asara ne, tsoro ne. Amma da sun fito sun cike su ce dole dole sai mun bi kadin waɗanda aka kona musu dukiyarsu da waɗanda aka kashe su da wanda aka yi musu kaza, mutanenmu a can a kudanci sai an biya su dukiyarsu, su fito. To a lokacin sai a zuwa ce to ku zo mu zauna a sasanta. Amma ko maganan fa ba a yi ba. So mu mutanenmu da aka kashe su an kashe banza, dukiyoyinsu ya kona an kona banza. Yanzu ku duba wani fasto a Enugu wanda ya fito ya dinga surutu, wanda inda a nan ne wani ya fito a masallaci ya yi wannan maganan da yanzu baya nan, amma yana nan yana yawan shi. Ya ziga mutane, ya ingiza su, suka je suka kama rusa wa mutanen gidaje, suka rusa masallatai, suka yi kaza. Shi sa mulki na adalci Allah maɗaukin sarki yana ƙarfafa shi ko da waye yake yin shi. Yanzu ku duba gwamnan Rivers, magana kawai ya zo ya fito ya yi, amma kowa yana masa addu'a, kowa ya ji daɗi, ya cire abin da ke cikin zuciyar mutane. Ya nuna waɗanda aka yi musu ta'adi tun daga kan jami'an tsaro har kan shauran mutane, ya nuna zai biya su, zai biya su diya. Kuma ya nuna duk ɗan sandan da aka kashe a jiharsa, to iyalansa zai biya su diya, kuma 'ya'yansa zai biya musu makaranta har su gama university. Wannan ba adalci ba ne? Nau'i ne na adalci. Shi sa mulkin duniya a wajen Allah baya lura waye yake musulmi ne yake ko ba musulmi ba, waye yake yin adalci. Komai kafircin mutum in zai adalci a wurin Allah a wajen mulki, Allah yana tare da shi. Yanzu kaga kowannen da ya yi ya faranta mutane rai, kuma ya riga ya fito ya ce akwai 'yan ta'adda, ya ce shi baya rikici da inyamurai, amma 'yan ta'addan IPOB masu nemo sai sun ka duk inda gansu a kama su, bai da su zauna mishi a jihar sa ba. Ko ba haka ba ne? Wannan shi fa ya fi kusa da su, amma ga abin da ya yi. Saboda haka muna kira ga al'ummar mu da masu son zaman lafiya. Na farko tukunna mu ba wa 'yan rundunar 'yan sanda haƙuri, don gaskiya an cuta musu, an cutar da su fiye da yadda kuke zato. Yanzu akan haka ne zan ɗauki ɗan sashe shiga aikin polis?
Kai kana ganin haka za ka ɗauki ɗanka ka sashi a aikin polis? Ah, mutum ya ba da rayuwar shi, ya kwana ba bacci, ya wuni a rana. Ko a ce polis ba sa komai sai hannu kawai suke bayarwa a hanya, su hana motocin su zo su yi cunkuso, ai sun yi aiki. Balantana jejin nan fa haka za su tafi. Jejin nan da suke tafiya su je su yi farautar nan fa ba fa ba su komai. Muna da 'ya'ya suna cikin polis ɗin, muna da 'yan uwa, muna da aminai. Za su tafi ba a ba su komai ba. Motar su za su ga suna motar ba mai a ciki. Yaushe zai tsare ƙasa? Motar ma da zai tsare babu, abincin da zai ci babu. Ka gani? Wata muna tafiya na same su wasu a tsakiyar jeji, sai na tsaya na ba su ruwa haka da ɗan biredi. Sai karɓa suna muna ana karɓa, ba su duba ba, kawai suka kama ci. Sai na dawo na ce musu, "Ya za a yi mutum ya zo ya kawo muku abinci ba ku san waye ba a jeji irin wannan, kuma ku karɓa ku ci?" Sai suka yi saroro. To ai ya za a yi? To kaga talauci ne ya jawo wannan da yunwa. Inda suna da shi, ka isa ka zo ka ba su abinci, ka ba shi biredi, me zai da shi? Kai ibin kuɗin ma da ake jefa musu ba ka isa ka bayar ba. Yanzu ka je wata ƙasa ka gani, ka isa ka ce za ka ciro cin hanci ka ba wani ɗan sanda? So a wadata su mana mu gani. Bayan haka su kuma rundunar 'yan sanda kamata ya yi akwai ɓata gari a cikinsu, su sun sani. Kuma tun daga wajen recruitment ɗin ake ɓatawa. In dai har za a ce za a ɗebi sababbin 'yan sanda amma sai ka biya. To criminals ba suna da kuɗi ba? In ka ce a biya naira 10,000, sun suka zo su baka 100,000. Saboda haka yi sa wakilansu a ciki. Shi za ka ga so da yawa operation da za su je ba sa cin nasara, domin a cikinsu akwai ɓata gari. To dole sai an a bugi nan, a bugi nan. Amma haka kawai a dinga cewa yanci, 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 yancin ɗan adam. Su ba 'yan adam ba ne? Don me su ba za a ce a ba su yancin su ba? Wallahi Allah maɗaukin sarki ya yi gaskiya. Wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu. Yanzu in suka yi haka suka naɗe hannunsu, ko ba ka ba ne? Kwastan da suke kula da gefen masu shigowa da barna da shauran su ma suka naɗe hannunsu, aka shigo mana da kayan barna ta ko ina, ta ruwa, ta sama, ta ƙasa, ta ina ne. Ko masu shiga da immigration, masu kula da harkokin shige da fice na ƙasa, su ma suka kau da kansu, maɓarnata suka shigo mana ƙasan, miyagu suka shigo ƙasan. Haka ne ko? Masu kula da harkokin drugs nan da shauransu, su ma suka naɗe hannunsu, aka samu aka shigo da ƙwayayyaki da shauran abubuwa na maye ƙasar da shauransu. An ruguza mana ƙasa ko ba ruguza ba? Uwa uba kuma sojoji suna so su yi abu, suna so su kare, amma suna tsoron wata kotun iska da aka yi ta duniya. Mutane sun je sun yi ta'addanci, sun kashe mutane, sojoji sun je sun dagargaza wannan, sai a ce an kama shugabannin sojojin an kai su kotun duniya. Saboda me? Saboda sun kashe wa'ancan. To su kuma wa'ancan da suka kashe mutane, su kuma me za musu? Allah ya ji kan Abacha, ba dan ya mutu ba. Baya tolerating din irin waɗannan nonsense din. Kowa ya san King Saro Wiwa abin da aka yi. Waye?
Abacha ka ce ba dan ya rasu.
Oh ya, to ya rasu ko? Allah maɗaukin sarki ya gafarta masa. Saboda haka wancan sun kisa, ya ce su ma a kashe. Wannan shine musulunci ya tsara. Wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya sare hannu a sare masa hannu, wanda ya cire maka kunne a cire mishi kunne, wanda ya karya maka haƙori a karya masa haƙori. Wallahi za a zauna lafiya. Walakum fil qisas hayatun. Amma yanzu an ɗaure wa 'yan ta'adda gindi, waɗanda suke da uniform kuma an ce musu kasi kawai. Kai, ni ban taɓa ganin ƙwaƙwalwa irin ta mutanen mu ba. Ya za a yi a rayu to? Yanzu ɗan zirga-zirgar da suke yi su shiga unguwanni da shauransu, in sun daina, duk 'yan ta'addan nan ba fitowa za su yi ba? To kai za ka fito? Idan 'yan ta'adda suka fito aka gaba jami'an tsaro, me mutane za su yi? Su ma za su fito da nasu makaman. So shi kenan, to kaga kenan ko makamai sun bazu a hannun kowa da kowa kenan. So dama abin da soja yake gadara shi bindiga.
Abin da ɗan sanda ke bugara bindiga, abin da wani yake, to ni ma ina da shi, kai ma kana da shi, shi ma yana da shi, ita ma tana da shi, ba shi kenan ba? So kana da bindiga, ina da bindiga, shi kenan sai ƙasa ta lalace kenan, sai a shiga yaƙi. So ni ina ganin ina daɗa jinjina wa mutanenmu, musamman matasanmu. Ina kira da gwamnatin tarayya da ta tsaya ta duba lamarin jami'an tsaro, ta tsaya ta duba, ta ba su haƙƙinsu. Ba zai yiwu ɗan sanda yana rayuwa a biya shi 40,000 ko 50,000, a ce yana da mata, yana da komai, kuma an ba shi bindiga, kuma a ce da shi zai rayu ba. Kuɗin ƙasan me ake da su? A ba su tsaro, a ba su lafiya, a ba gina musu makarantu, a gyara musu gidajensu, a ba su motoci masu lafiya. Sannan duk mutumin da ya saba, a saba mashi, domin an maka komai, amma an baka yunwa, an ji an baka komai, duk rayuwa ka kuma komai, sannan kuma ma mutanen yan ƙasa ma ba sa girmama ka. An ce duka su yi ritaya ba, duk kowa ya ritaya ya bar a gari mu ga yadda za a tafi da ƙasar. In ana magana za a binciki waɗanda suka yi laifi, to kuma ba za a binciko a cikin wanda suka yi ta'adi, su ma ba za a ce za a bincike su in ana son a yi gaskiya. Sai a ce wanda kuma suka yi ta'adi a zanga-zangan su ma za a bincike su. Mu ta ƙoƙari, mu addu'a. Sannan shugabannin arewa su tsaya su yi tunani sosai. Akwai kalmar da ake cewa ba za su yi negotiating ba wajen kasancewar Najeriya ta zauna ƙasa ɗaya. Haka ne ko? Cewa dole kawai sai Najeriya ta zauna ƙasa ɗaya. Yana da kyau, domin zama a dunkule ya fi a rarrabe, domin za ku yi ƙarfi, tattalin arzikinku zai fi ƙarfi, za ku tattalin ƙarfin soja, za ku zama kuna da ƙarfin soja. Shi sa Amerika jihohi jihohi kusan 50 ne. Kan gani? Tarayyar Soviet da ta wargaje, matsala ta shiga mata. To amma idan zama ɗin ya zama akwai matsala fa, shi zaman shi ne matsala, sai a zauna a kawo maslaha, a duba me za a yi. Sudan sun yi shekara nawa a kan kasu rabe, aka dinga zubar da jini, aka dinga yaƙi, aka dinga yaƙi. Da ƙarshe mai faru? An rabu ko ana dunkule? An rabu. To me amfanin yaƙin da aka yi kenan na farko? So ya kamata mu dinga ɗaukan darussa daga mutane, a duba ga menene ya zama maslaha kawai, menene zai mana maslaha a al'ummanmu, menene zai maslaha a Najeriya gaba ɗaya. Ai mu ba mu ce dukkan Afirka, ai dama Afirka ƙasa ɗaya ce, a ce dukkan Afirka muna tare wuri ɗaya, ba maganan biza, ba maganan fasfot tsakaninmu da wancan ƙasa, tsakanin in Afirka Afirka ƙasa ɗaya, shugabanmu ƙwaya ɗaya ne, tattalin arzikinmu iri ɗaya ne, currency note ɗinmu guda ɗaya ne. Wannan shine zai nuna mana muna da ƙarfi a duniya. Amma da gangan aka kacancana mu, kuma yanzu ma da gangan ake so a sake kacancanawa. To amma sai mu duba mu ga menene maslaha a ciki. Mu zauna ita yaƙe-yaƙe shine maslaha, sannan daga bayan kuma dole a zuwa raba. Wannan kenan. Abu na biyu, su daina tsoro, su dinga faɗan gaskiya. An taɓa mutanensu, ba ku da wanda kuke mulka, mu ne kuke mulka. So an taɓa muku, kare mu. In ba za ku kare mu ba, ku da amfani kenan. Sa'an nan matasanmu su daina zama cima zaune, su daina zama bani bani sai an baka. Duk mutum mai martaba baya miƙa hannun shi, yana da gumin goshin shi yake cin abinci. Saboda haka kowanne irin aiki za ka yi, ka yi, Allah zai baka abin da za ka ci abincinka. Amma ka zauna kawai ka wanke rigarka ka yi bacci, sai an tashi ka je ƙofar gida Alhaji wane, in ya fito ranka ya daɗe, da yamma ya dawo ranka ya daɗe, da ban da abin da zan ci, banza, sai ka dai ka mutu a haka. Ka tashi ka yi aiki. Sannan ku masu kuɗi, ku lura da anguwanninku, ina matasan anguwanku wanda suke ball ɗin nan, ba su da sana'a sai ball, sai snooker, sai menene, sai ludo, sai ƙwallo, sai kaza. Ku duba su ku gani me ya kamata ku musu. Wanda yake bukatan kuɗin makaranta, ku biya mishi je karatu. Wanda yake bukatan sana'a, ku kai shi koyi sana'a.
Wanda yake bukatan jari, ku bashi jari, ya shikenan kun rage 'yan iska a unguwanninku, ba za a haɗu a cutar da ku ba. Amma ka ƙi dukiya sai kai da kai da matarka da 'ya'yanka da shauransu, dole ka shiga cikin matsala. Yara ga sunan zaka gansu ratata ba sa zuwa makaranta. Nawa ne kuɗin makarantan? Wallahi kuɗin makarantan zaka biya yara 100, sai ka ga mutum ya je wani lokaci a fati guda ɗaya ya cinye kuɗin. Wanda wannan yaran ka rayar da su in ka biya musu kuɗin makaranta. Ka je makarantar ka bincika yara nawa ne aka kore su a wannan makarantar, me yasa aka kore su, kuɗin makaranta nawa ne kuɗin makarantar, a baka ka ce su ka biya musu su dawo makarantar. Ka gani, wallahi idan yan fashi suka zo gidanka, mutanen anguwan su za su fito su mutu a madadinka, su za su fito su ba da rayuwarsu a madadinka, domin dukiyarka tasu ce. In an taɓa ka an taɓa su. Amma ka ƙi, sai ka zo kana ihu, wayo jama'a ku zo ku taimaka, ku zo, ba wanda zai fito. Mutum ma da ya bar ƙofar shi da abu ɗaya ka ji ana sa sakata kakaf kakaf kakaf, ana sa sakata. Saboda me? Saboda ka zama hannunka a dunkule, ba wanda kake taimako. So muna cikin matsaloli, muna cikin hayaniya, muna da buƙata. Shi sa Allah ya mana gargaɗi a nan, wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu. Wannan duk zalunci ne ya jawo, sai Allah ya darkakar da mutane ya walakantar da su. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kare mu, Allah ya kare ƙasar mu. A madadin mu al'umman mu nan da masallaci, muna kira ga rundunar 'yan sanda, muna ba su haƙuri da dukkan abin da aka yi musu, su yi haƙuri, su jure, kuma aikin ƙasa ne, Allah maɗaukin sarki zai taimaka musu. Shauran duk shauran jami'an tsaro waɗanda suka shafa aka shafi walakantar da su, shauran su ma su yi haƙuri, sannan su zauna su gaya za su yi garan bawul ɗin abubuwansu domin Allah maɗaukin sarki ya kare mana ƙasarmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.